Ina ga ya ci guba a abincin nan da ya ci. Yanzu za mu farka cikinsa mu kwashe abincin da ya ci, kafin gubar ta zagaye jikinsa. To ku farka cikin nasa.
In ji ubanwa, wato a farka ni ko? To na ji ka munafikin Allah, dama ashe ba ƙaunata kake yi ba. Oho, wato burinka a hallaka ni, ka shiga dona ko? To aradun Allah nan gani nan bari.
Haba mutumina, ai ba zan bari a yanka ka ba. Wai daman iskanci ne lafiyar ka ƙalau? Wallahi yallaɓai lafiyarsa ƙalau. To don me kuka mana ƙarya? Bari na kira muku security.
Yallaɓai dan Allah kar ka kira wannan sakurti ɗin nan, na san aradun Allah ba imani zai yi ba.
Ni fa wallahi na gaji da tafiyar jakin nan. Kusan awan mu 4 muna tafiya amma har yanzu ban fita daga dajin nan ba. Kwaran kwatsa gwara mu ajiye jakunan nan mu tafi da kafan mu.
Ba ki da hankali, da a ƙafa muke tafiya ai da yanzu ba mu kawo nan ba, saboda da sai mun tsaya hutawa ya fi sau 10, amma da ke jakuna ne kin ga har yanzu ko gajiya ba su yi ba.
Wai yanzu ta ina za mu fara neman Janguɗa a birni?
Ai na san ba gurin da Janguɗa zai fara zuwa a birni sai wajen masu shayi da burodi da kuma wajen masu ƙosai.
Iyasin, dan mayan biredi ne da sayi.
Duk fa saboda ke Janguɗa ya tafi birni.
Kwaran kwatsa ƙarya kake Tukur, daman can da niyyarsa ya tafi, shi da ya je birnin har 'yan mata ya yi. Tukur, amma dai za ka sai mana burodin birni ko?
Allah ya taimaki mai gari, Allah ya ƙara mai gari lafiya da nisan kwana. Wato yaron wajena ne Janguɗa ya ɓata a birni. An duba, an duba amma har yanzu ba a same shi ba. Shi ne ni da mahaifiyarsa muka yanke shawarar mu faɗa maka, wataƙila za ka iya taimaka mana ta ɓangaren ku. Wai yaron nan Janguɗa ba shi ne ya yanke wa Yarima kunne ba? Shi ne mai martaba. Allah ya taimaki mai gari, in kana tuna abubuwan da Janguɗa ya yi a garin nan ba za ka yafe masa ba. Duk waɗannan abubuwan sun zama tarihi. Zancen banza zancen wofi. A yafe masa ranka ya daɗe. Yo kai da mai gari bai yafe masa ba, ai da duk inda Janguɗa ya shiga, ba birni ba, ko bangon duniya ya tafi sai mun je mun kamo shi mun kawo mai gari shi. Na gode mai martaba, na gode. A ina yaron ya ɓata? A birni ya ɓata, yau kusan wata 2 kenan har yanzu ba a gan shi ba. Zan sa a nemo shi, amma wallahi tallahi ka ja masa kunne, idan ya sake aikata wani laifin a garin nan, to ba za ka ji da daɗi ba. Wallahi ba iya jefa shi a rijiya ba, sawa zan yi a min gunduwa-gunduwa da shi, ko kuma in harbe shi da kibiyata. Ranka ya daɗe ina godiya sosai, Allah ya ƙara zumunci. Gaskiya mun yi dacen shugaba adali. Amma ni abin da ya firkirkita ni, kai ga ka kamulalle mutumin arziki kamar irin mutanen da ɗin nan, amma wannan yaron naka Janguɗo, duk inda ake neman takadirin fitinannen yaro aka same shi an gama. A ina ka rakito mahaifiyar wannan yaron ne? Sai ka ce dangin shaiɗan? Wallahi mai martaba ni kaina wannan abin yana ɗaure min kai dangane da wannan yaron, wallahi ina ta zillimi. Da yake ka san a asibitin birni aka haife shi, a wannan lokacin da nake zuwa cirani birni, a lokacin ne na haɗu da mahaifiyarsa. To ban sani ba ko a asibiti ne aka canja min shi. Shi kenan magana ta fito, gwara ka ce a asibiti aka haife shi, wannan gaskiya ba jininka ba ne, don gaskiya albasa ba ta yi halin ruwa ba. Gaskiya ne wannan. Ku faɗa min me yasa kuka mana ƙarya ko na kira security yanzun nan.
Yallaɓai dama mu baƙi ne, mu matafiya ne, mu akan hanya muke. Mun jigata mun galabaita da yunwa, shi ne muka yanke shawarar zuwa nan. Bayan mun gama shin abinci, sai mu she muku ai cikina ya ƙulle, ni kuma sai na kwanta kamar na suma. Ku kuma ganin cewa abincinku ya sa cikina ya ƙulle, sai ku ce ba sai na biya ba, mu yi tafiyanmu.
Wato mu za ku zo ku raina wa hankali ko? To wajen 'yan sanda za mu kai ku. Ai ranka daɗe ba wanda bai san ka ba a ƙasan nan. Wato mamakin da nake ya aka kuka zo nan. A zan baka ₦20 miliyan ka yi yadda kake so da ita. So nake ka haɗa min irin layar zanar da ka haɗa wa Janguɗo, saboda akwai wani aiki da zan yi da ita mai mahimmancin gaske. Ranka ya daɗe ko da na haɗa maka wannan layar ba za ta maka aiki ba, saboda kasancewar wacce na haɗa wa Janguɗo tana gab da kammaluwa, to wata ba za ta yi aiki ba har sai nan da shekara 40, sai dai ka karɓi ta wajen Janguɗo ka yi amfani da ita. To na maka alƙawarin idan har ka samo min layar zanar wajen Janguɗo, zan baka ₦50 miliyan. A yanzu ban san inda zan samu Janguɗo ba. Ka yi bincike a ƙasarka mana. Ai kasancewar yana ɗauke da wannan layar zanen ta hannunsa, ƙasata ba za ta iya ganinsa ba.
Amma bari na gani, tun ranar da na bawa Janguɗa aikinsa na ƙarshe don cikar layarsa, yau kusan sati 2 kenan da kwana 2. Idan har lissafina ya yi daidai, Janguɗa yana Libya.
Yallaɓai, don Allah kar ka kai mu wajen 'yan sanda, saboda aradu ko fasfot ba mu da shi muka shigo ƙasan nan. Kana kai mu wajensu aradu Najeriya za su mai da mu.
Ai gwara su mai da ku can ƙasar taku, saboda zamanku a ƙasar nan tamu ba ƙaramin annoba zai kawo mana ba.
Yallaɓai, ku mana duk abin da kuka ga dama, amma don Allah kar ku kai mu wajen 'yan sanda.
Kun yadda?
I aradu mun yadda, ku mana duk abin da kuka ga dama.
Bulala 30-30 za mu muku.
Idan wannan ƙaramin abin ma, zaɓi duk inda kake so ka daka a jikina.
Zigidir za ku yi a jiki za mu dake ku.